Abu na ƙarshe da zan magana kan shi shine matsalar a halin da ƙasa take ciki da kiraye-kiraye da ake yi cewa matasa su fito a yi zanga-zanga. Ni ina da kira guda biyu. Kira na farko shine ga hukumomi. Ya kamata shugabanninmu a ƙasar nan, da Allah su matso kusa da talaka su ga ya yake rayuwa. Su matso su ji labari daga bakin shi wai ya yake rayuwa. Wala Allah ina zaton mutanen nan ba su san yadda sama da 80% na 'yan Najeriya suke rayuwa ba ne, ba su sani ba. Domin kuwa da sun sani, ba za ka ji an ba da rahoton cewa gwamnoni na arewacin Najeriya, ina faɗin wannan daga abin da na gani BBC sun rubuta. Gwamnonin arewacin Najeriya sun kashe kuɗi naira na gugan naira, naira biliyan 900, biliyan 900 a cikin tsakanin wata 3 ko 6, shine wannan mudda shine na manta. Wata 3 ne aka rubuta ko wata 6. Wannan rahoton BBC sun wallafa shi baya da sati 3 da ya wuce. A cikin wannan watannin sun kashe naira biliyan 900. Ɗan Najeriya, in baka san biliyan ba, bari in ce maka miliyan miliyan. In kai tarawa ga miliyan 1, ka ƙaro wata a ce biyu, sai ka yi 1000, sai a ce biliyan. Sai ce to wannan miliyan miliyan ɗin so 1000, mai da ta gefe. Sai ka zo ka sake tara wata miliyan miliyan har so 1000, sai a ce ita ma kawo ta gefe, sun zama biyu. Sai an yi haka so 900. Gwamnoni 19 a arewacin Najeriya. Akan me suka kashe wannan kuɗin? Akan tsaro? A'a. Akan ilimi? A'a. Hanyoyi? A'a. Asibitoci? A'a. Abinci? Harkar noma? A'a. Wai akan tafiye-tafiye tsakanin cikin gida da wajen gida. A lokacin da talaka yana wuni ya kwana bai ci ba, yana iya kwashe kwana 40 bai ƙoshi ba, ko da ya samu ya cin bai ƙoshi ba. Don wallahi, wallahi, a Najeriya nan akwai wanda in ka fiddo shi ka tambaye shi yaushe rabanka da ka ci abinci har ka ƙoshi ka rage alaman ƙoshi saura ko, in ji Bahaushe. Yaushe rabanka da ka ci abinci har ka rage ba don rashin lafiya ba, don ka ƙoshi ka wadata ka bari. ‘Ya'yanka ma sun ci sun ƙoshi sun wadata sun bari. Wallahi Allah kaɗai san lokacin. Wallahi a Najeriya na akwai su. A irin wannan lokacin za ka ji ana ce majalisa tana zama saboda ta saiwa shugaban ƙasa jirgi, ana neman izinin majalisa za a saiwa shugaban ƙasa da mataimaki jirgi, jirage ma ba jirgi ba. A irin wannan yanayin za ka ji ana magana za a gyara ofis kaza, gidan mai girma wane kaza, za a gina sabon gidan gwamnati a jiha kaza, duka a irin wannan yanayin da talaka yake ciki. Shi yasa na ce uzurin da zan ma mutanen nan, wala Allah ba su gane ana yunwa ba ne. Ba su gane titunan da muke hawa sun zame mana kaburbura ba, duk wanda ya ɗora motar shi a titi kawai sai Allah ya dawo da shi. Don komai yana iya faruwa na haɗari saboda rashin kyan hanya a Najeriya. To muna kira gare su san cewa kunci idan yayi kunci, wanda duk kake zaton kafi ƙarfin shi, in kai ta matse shi yana haƙuri, kai ta matse shi yana haƙuri, wallahi ranan da ya juyo ya ce maka kai na gaji, to za ka tausaya wa kai naka ƙarfin. Da haka mu kiran da muke yi, su sassautawa talaka. Kuma fa mu talakawan Najeriya ba mu da dogon guri. Wallahi in suka yalwata mana abin da za mu ci, kaga wannan abincin zai daƙile musu kowane irin protest ɗin da suke ji wa tsoro da kashi 60 cikin 100. 60 cikin 100. Saboda yanzu damuwar ɗan Najeriya abinci. To su dawo su kalli halin da ƙasa take ciki akan wannan. In suna gudun wani protest, su diba ya za su ce mana ba kuɗi.
Bayan irin manyan gidajen da suke ginawa ba su daina ginawa ba, manyan motoci na alhurma da suke hawa ba su daina hawa ba, kullum ƙara sabbi ake, nau'ikan suturar da suke sawa ba su daina ba, yawon da suke da 'ya'yansu a duniya ba su daina ba. Ya za mu gane cewa ba kuɗi? A'a, ba mu da kuɗi mu dan an sace namu. Shi kawai za mu fahimta. Kira na biyu zan wajjaha shi zuwa ga 'yan ƙasa da matasa da suke shirin zanga-zanga. Ni dai a iya fahimta ta, zan faɗi abin da na imani shi a zuciyata. Ban ga illa ko ɗaya a cikin talaka ya fito ya bi hanyar da ta dace wajen isarwa da shugabanni cewa ina cikin matsala. Ni ban ga hujja, ban ga dalilin hanawa ba, domin hanyoyin duk da za a bi a gaya wa shugabanni ana cikin matsala an bi, ba su working ba, ba ɗaya da ce amfani. An faɗa a jaridu, an faɗa a gidajen rediyoyi, an faɗa a social media, an faɗa a duk inda ya kamata a faɗa. Me ya canza? Ba abin da ya canja. To hanyoyi ne daban-daban na isar da saƙo, wasa'il ne. Idan ana ganin a fito a cika titina shine saƙon da gwamnati tafi ganewa, shine yaren da tafi ganewa, ala barkatillah, aje ayi. Amma kiran da za mu yi shine za a fito don a ƙalubalanci maɓannata, to kai kuma kar ka zama maɓannaci, kar ka kashe kowa a zanga-zanga, kar ka taɓa dukiyar kowa a zanga-zanga, kar ka cutar da kowa. Kiraye-kirayen da suke cewa za a rufe hanyoyin airport da sauran hanyoyi, suna ce hanyar zuwa asibiti kawai da makabarta za a bari a buɗe, amma duk wata hanya da za ta sadar da kai zuwa ga wani muhimmin abu za a rufe, su dai sake diba akan wannan. Idan shi ne saƙon da zai iya isa gwamnati gane akwai matsala kuma bai cutar da wani ba, ala barkatillah. Amma akwai wani abu da nake so a kula da shi da kyau. Na farko, zanga-zanga a dokar ƙasa halal ne matuƙar babu ɓarna a cikinta, ko zanga-zangar lumana halal ne a dokan ƙasa. Abu na biyu, dole sai sun zama ala basiratin, sai sun yi taka tsantsan, domin ƙasarmu an iya makirci kowane iri. Akwai yiwuwar za su iya fitowa cikin tsari tare da lumana, tare da kiyaye haƙƙoƙa, amma waɗanda ba sa son zanga-zangar su za su je su yi hayar 'yan ta'adda, 'yan daba, sai su shigo da su ci 'yan zanga-zangar, sai su ce musu ku je ku fasa wuri kaza, ku fasa wuri kaza. Da sun fara wannan, sai a ce 'yan zanga-zanga sun koma ɓanna a ƙasa da sace-sace, don haka an haramta. Don haka dole su yi taka tsantsan, su ga ta ya za a iya kauce ma wannan ɓata garin da waɗanda ba sa son zanga-zangar za su iya shigowa da su, su ɓata tsarin da aka yi kyakkyawa wajen fito na fito ɗin nan, don a yi amfani da wannan damar a dawo a ce an haramta a daidai lokacin da jama'a sun fito, ba gida za su koma cikin minti 30 ko awa 1 ba, a sa jami'an tsaro su buɗe musu wuta su karkashe su. Abu na uku da zan yi kira, ya kai ɗan sanda, kotu ko soja, talaka na Najeriya marar aiki da yake ɗanɗanar tsadar man fetur da tsadar masara da shinkafa da dukkan nau'in tsadar rayuwa, da ya kasa kai ɗan shi makaranta saboda wahala, da matanmu suke mutuwa saboda rashin asibitoci, ya fi ka kwanciyar hankali, kai ɗan sanda kurtu da soja kurtu. Don haka lalacewar Najeriya ba mu kaɗai ta shafa ba, har kai. Abin da yasa nake wajjaha wannan kiran, kar a yi amfani da kai a ce ka kashe talakawa sun fito zanga-zanga saboda ‘yancin da in an yi nasarar kwacin shi kai ma za ka amfana. Ta yaushe za a ɗauke ka ana baka 60,000, 80,000, a tura ka daji, in ka je aka kashe ka an kashe banza, matanka da 'ya'yanka sai dai su nemi wanda zai taimake su da abin da za su ci. A 80,000 ɗin ne kai saving abin da zai riƙe su bayan kai ka mutu a filin daga? Yaushe ta ishe ka? Yaushe ta ishe ka? Muna kashe wannan kuɗin akan wutar, kuɗin wuta Na gidajenmu da kuɗin gas da girki kaɗai. Albashinmu, misali mai 60,000, 80,000, albashin shi yana iya ƙarewa tsakanin bill ko kuma kati na mitar gidan shi da gas kaɗai. Duk sauran buƙatun rayuwa bai san taya zai iya covering ɗinsu ba. Kai ne za a ba bindiga ka je ka halbe mutane saboda sun fito neman 'yancin da kai ma zai amfane ka? Da haka ka yi taka tsantsan, ka san cewa yadda talakan da ba shi da aiki ke shan baƙar wuya, kai an ƙara ma wuyar ka fanti ta hanyar uniform da aka rataya maka. Da haka ka san cewa wannan abin ya shafe ka kai ma, kar ka zaƙe cikin cutar da 'yan uwanka talakawa da abin da suke ji kana jin fiye da nasu. Dan alal aƙalli idan an ga waɗanda za su kashe mutane, ba talaka za a ce je tarbe su ba, kai za a tura da albashin 80,000. To ashe ka ma fi mu shiga cikin damuwa. Kar ka yarda a yi amfani da kai a cutar da ƙasa, a kuma sake komawa wahalar da kai ma za ka ƙara shiga cikin wahala. Abu na ƙarshe, na sa akwai malamai da za a haye su ko an haye su, ina magana an ilimin ne, za a haye su ko an haye su, su zo su hau mimbarori su yi mana huɗuba cewa musulunci ya haramta zanga-zanga, musulunci ya haramta a yi wa shugabanni bore. Kar ku ji su, kwangila ce. Amma kai ma malam, ka sani ko nawa aka baka ka hau mumbari ka kare ƙarya, za su ƙare. Kuma ba a maka providing sauƙin rayuwa ba. Kai ma wannan ɗan kuɗin da aka baka na wannan kamfen ɗin shi kaɗai ne da ka gama shi za su ƙyale ka, ka dawo tare da mu da ba a ba ba. Muna sayan shinkafa 5,000, 6,000 a kwano ɗaya. Muna sayan, kai muna ma nema da kuɗinmu a 600 ɗin ko 700 fetur babu a gidajen mai, sai dai mu tsaya black market a ce mana 1,200 in muna so mu zuba shi daga nan kafin mabushi ya ƙare. Da kai za mu sha wannan wahalar ne a gaya ma. Da kai za a zo a kashe mu a gidajen mu, la ƙaddar Allah, 'yan bindiga sun samu hanyar sheƙe ayarsu. Da haka ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah ga baki ɗayan mu, mu isar da kyakkyawan saƙonmu ta hanyar da zai isa zuwa ga kunnuwan waɗanda ba sa jin yaren da muka isar da saƙon da farko. Amma da ina nanatawa, ba kisa, ba sata, ba ɓarna, ala barakatillah. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, duk wanda yake da hannu cikin ciyar da Najeriya gaba, Allah ka taimake shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin dammara Najeriya, Allah ka dammara shi. Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, ka ba mu aminci mai ɗorewa, ka ba mu arziki mai ɗorewa. Common li'ilafi.